Na uku a cikin wannan jerin mai littafi ya kawo cewa inna su alkhuluqi, ka sani mummunan ɗabi'a, yahdimul mujtama'a, yana rusa al'umma. Mummunan ɗabi'a, mummunan akhlaq rusa al'umma yake yi. Misali, mutumin da ya cin hanci da rashawa yana daga cikin mummunan ɗabi'a. Idan al'umma ta kasance mai irin wannan, za ga a rusuwa take yi. Shaye-shaye yana cikin mummunan ɗabi'a. Rashin kunya, kisa, sara, suka da ire-iren wannan duk yana daga cikin ɗabi'a wanda yake bata da kyau, wanda kuma idan al'umma ta lizimci wannan, za ga al'umman za ta rushe. Wa yanshurul fasada fihi, wa yanshurul fasada fihi, kuma yana yaɗa ɓarna a cikin al'umma ɗin, wato ita mummunan ɗabi'a. Kama yaj'alu shakhsiyatul insani alladhi yaf'alu ar-radha'il muhtaqiratan wa makruhatan, kamar yadda take sa mutuntakar ɗan adam wanda yake da mummunan ɗabi'a takan kasance abun ƙyama kuma abun walaƙantawa, kuma mutane zai zama ba sa son wannan mutumin da yake da irin wannan ɗabi'a ɗin. Haka ɗabi'a take. Ita mutum wanda yake da mummunan ɗabi'a zai kasance walaƙantaccen al'umma, zai kasance abin ƙyama a al'umma, zai kasance mutane suna sun washe shi, sun tsane shi. Wa kasiran ma yata'arradu sayyi'ul khuluqi lil iqab. Da yawa daga cikin abin da yake bijirwa mai mummunan ɗabi'a shine abin nan, uquba. Mummunan ɗabi'a, da yawa abin da ke mutumin da yake tare da mummunan ɗabi'a, uquba ce za ta rinƙa bijiro masa. Saboda ko ba komai, kana zaune kowa ya ƙaurace maka, ai wannan kawai ya ishe ka ya zama uquba gare ka. A ce kowa baya yi da kai, kowa ya yanke maka, kowa ya guje ka. Kamar yadda yanzu misali ake samu ƙasashe, duk da ƙasashen da suka san abin da suke, wanda suke da ‘yanci, kowa za ga sun ƙyamaci ƙasashen Yahudawa saboda irin abin da suke na mummunan ɗabi'a, na rashin insaniya, su kashe yaro, su kashe babba, su kashe jariri, su kashe ɗan da ke ciki, su zo maƙabarta, su zo masallaci, su zo asibiti, su duk wannan ɗabi'a ce wanda yake za ka ga kowane ɗan adam wanda ya san abin da yake dole yana ƙyamar wannan abu. To ƙasar da ta kasance tana yin wannan ko za ka ga hatta ƙasashen duniya sun ƙyamace ta, sun ba sa son ta, inda za su yi adalci.